أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ya bautar da mu, ya umarce mu da mu bauta mishi. Amma abinda za mu bauta mai da shi kin, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aiko manzanni don su bayyana mana ibadar da yake so. Da hankalinmu da tunaninmu ba mu iya gano mi Allah ke so, dole sai abun da ya zo ta hanyar wahayi. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ce mana yami ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, kawai ku bi abun da aka sabka muku daga Allah, kai ƙoƙarin aikata abun da aka umarce ka da shi kawai. Wanda zai yi wani abu da niyyar ibada ga Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar da shi ba, to yana shar'antawa ne, ya dora kanshi matsayin Allah da ke shar'antawa. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shi yasa yana daga cikin asali babba da tushe na wannan addinin, duk wanda bai imani da shi ba, duk wanda bai yarda ba, musulunci shi bai ba, imanin shi bai ba. Cewa ne ka yarda ba shakku, ka tabbatar cewa wannan shari'ar tamu ta cika, wannan addinin namu ya kammala. Kenan abun da ake so ga halittu kawai su yi mi, su aikata, su zartar, su ji, su bi. Halittu da Allah ya ce ya halicce su ne kawai don su bauta mai, to bautar ya shimfiɗa, ya bayyana ta baki ɗaya, imma ta hanyar Alƙur'ani ko daga bakin manzon shi sallallahu alaihi wasallama. Duk Allah ya bayyana abin da yake so. Duk abin da bai cikin Alƙur'ani ko cikin sunna bai halatta ka nemi lada da shi ba. Bal ma in ka riya cewa addini ne, to ka yi ƙoƙarin danganta ma shari'a abinda ba cikin ta shi ba. Wannan asalin na yarda da cewa addini ya kammala, dalilan shi da yawa ne. Daga ciki Allah na ce muna al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ya isa Allah ya ce a yau na cika muku addininku, addini ya cika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma Allah ya kammala muna ni'imar shi ta tabbata. Sannan wa raditu lakum al-islam madina, Allah ce ya yarje mana musulunci shine addini. Wannan ayar tana hukunta cewa shari'a ta kammala, ta cika. Kenan duk wani wanda zai kirkiro wani aiki ya danganta ga addini, to kamar yana so ya ce ya ci gyaran shari'a ne, ya kammala shari'a kenan. Dan duk wanda ke kirkiro bidiyoyi, shari'a, addini ko ibada wadda Allah bai bayyana ta ba, manzo Allah bai koyar ba, ya danganta ma addini, to a ƙudurin shi idan yana ganin cewa wannan abu addini ne bayan shari'a hatta cike ya zo da shi, to kenan yana ganin cewa yanzu ya kammala shari'a, addinin bai cika ba. Wannan ko akwai matsala, dan saba ma Alƙur'ani ne karara, bal ma yana ɗaukan ma'anar karanta Alƙur'ani. Allah ya ce ya cika addini, kai ka zo da wani sabo gashi kuma bai can. Kenan ka nufi yanzu ka baka yarda cewa Allah ya cika addinin mu, dole sai ka zo ta ka bid'a ta kasa. Idan ka suna ganin ba addini suke yi ba, to miye na ba kai wahala da zargin waɗanda ba su yi ba cikin abin da ba shari'a ba ne? Wannan fahimta ce ta magabata da sahabbai baki ɗaya.
Babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullah ibn Mas'ud yake cewa ittabi'u, tun lokacin sahabbai, ittabi'u, ku bi, wala tabtadi'u, kar ku kirkiro wani abu sabo, faqad kufitum, an isar muku, an wadatar ma, komi an aje ma, komi an maka, komi an sharanta ma, komi an yi bayani shi. Sai yake cewa mi fa kullu bid'atin dalala, duk bid'a, duk sabon abu cikin addini bata ce, sabon abun da bai cikin alqur'ani ko sunna bata ce. Babban malami Abu Ishaq Ash-Shatibi ya kawo a cikin littafin al-I'tisam, shi ma ba maliki ne, daga babban ɗalibin Imam Malik rahimahullah, shine Ibn al-Majishun, yake cewa naji Malik yana cewa duk wanda ya zo da wani ƙirƙiro ta ibada ya danganta ma addini, ya ce kuma bid'a ce hasana, Imam Malik yake cewa mai wannan aikin kamar yariya cewa ne annabi ya ɓoye saƙon Allah, don Allah ya ce ya cike addini, shi ko sai zo da wani sabon abu ya raɓin addini. Kenan kai nufin manzon Allah da Allah cike akwai abin da ɗan bai bayyana ba, kai yanzu ka zo da shi kenan. Imam Malik ya kawo dalili da wannan ayar, sai yake cewa duk abun da can baya bai zama addini ba, to a yanzu ba ta yi shi zama addini. Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa duk wanda ya ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye wani abu na wahayi, to makareci ne, kaka gaskata shi. Saboda tace Allah na cewa ya ayyuhar rasulu, ya ma ya kai manzon Allah, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar duk abun da aka sabkar maka daga Allahnka. Wa in lam taf'al, in baka isar da abu ɗaya ba, to fa ma ballaghta risalatahu, kawai ma baka isar da saƙon Allah ba ne baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar komi, ya baya ya isar. Wa ma huwa ala al-ghaibi bidanin, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin wa sadaqa al-mursalun. Manzo Allah sallama ya kammala, ya isar, ya kawo komi da komi. Manzo Allah shi da kai shi ke cewa duk wani annabi da Allah ya turo ga al'ummar shi, to sai ya bayyana musu duk abin da yake alkhairi ne baki ɗaya, sai ya bayyana musu shi mai alaƙa da addini. Daga cikin mushrikai wani ke ce ma Salman Alfarisi, kai kun ce annabinku ya karantar da ku komi da komi? Salman ya ce ƙwarai ku ajal. Sai mushrikin ke ce mishi har karatun tsarki, ka shiga makewa wajen tsarki, har shi manzo Allah ya gaya muku? Ya ƙwarai. Salman ya ce ƙwarai ko, manzo Allah karantar da mu cewa in mun je tsarki ko in mun je bayan buƙata, kan mu kalli alƙibla, sannan kuma kan mu yi tsarki da hannun dama, kan mu yi tsarki da ƙasa ga duci uku, ya ce kan mu sanya kashin shanu ko kashin dabbobi, kuma kan mu sanya ƙashi. Wannan bayanin makewayi ko kuma hukunce-hukuncen tsarki kenan. To daidai da bayanin tsarki an bayyana muna, an gaya mana ya za a yi mu yi shi. Daidai da wannan kin ya za a yi kuma ya zama da kawai wata ibada mai girma wadda hamma in baka yi ba a zarge ka, ko manzo Allah bai bayyana ta ba, ya za a hakan? Ba ta yiwa. Mu ji tsoron Allah bayan Allah, mu aji son zuciyar mu waje ɗaya, mu bi Allah sau da ƙafa, mu haƙure ma zargi ko zagi ko ƙazafi. Daga cikin bidi'o'i waɗanda suka yi yawa da dama daga cikin musulmi suke yi duk shekara, bid'ar taron bukukuwan maulidi wanda ake yi 12 ga watan Rabiul Awwal, wannan watan kenan. Wannan bid'a ce wadda aka ƙirƙiro bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan rasuwar shi, ga yanda su masu yin maulidi suke cewa bayan rasuwar shi da shekara 700, 700. Alhali ma zancen na gaskiya an ƙirƙiro shi ne bayan rasuwar shi da shekara 400. To sai dai wa ƙirƙiro shi? Wa ƙirƙiro shi? Mutanen da suka ƙirƙiro shi fa Mutane ne batiniyun, masu mugunya aƙidar cewa addinin shi na da baɗini, shi na da zahiri, wayanda sun yi kusa da kafirci masu ga musulunci, su suka ƙirƙiro shi. Ɗan Shi'a masu zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka ƙirƙiro shi a bayan shekara 400 da wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi zama addini? To masu yin abun ma ba su ma haɗin wannan, dan saboda ga a ce magabatansu kahirai ne, sai su ce a'a, bayan shekara 700 ne wani sarki mai adali, Almalikul Muzaffar Alkaukabari, waye waye waye. To kaga dai 700 kenan ba bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ba aikata shi ba, dukkan kowa ya sani, kuma haka ake cewa manzon Allah bai aikata ba. Shin ku kun yi manzon Allah tsoron Allah ne? Kun yi shi son lada? Kun yi shi taqwa ne? Amma inni wallahi la akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Sannan kuma manzon Allah bai umarni da ayi ba, sahabban shi ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, duk magabatan musulunci ba ɗaya wanda ya wannan aiki. Wallahi da alkhairi ne da sun riga mu aikata shi, dan sahabbai sun yi musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wanda ya da'awar cewa shi a yanzu ya yi sahabbai son annabi, makareci ne, ya cuci, ya azzalimi wallahi, kuma ya saba matafarkin magabata. Wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba manzon Allah, kaga ya aikata abin da manzon Allah bai yi ba, ya saba mishi. Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma yabbi tafarkin da ba na mu'mine ba, Allah ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masir. Tsoratarwa ce Allah ce zai sa shi jahannam, makoma mai muni, wanda zai kirkiro abinda kuma ya saba tafarkin wa tafarkin mu'mine. Wanda ke wannan aikin, wanda ke wannan taron bukukuwan na maulidi da suna addini, ba su da lada. Ba ma shi kaɗai ba, aikin nasu za a mayar musu ba karɓa. Saboda mi? Babu umarnin manzala a ciki. Manzala kuma cewa mi? Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda aikata aikin da ba umarnin mu a cikin, inji manzon Allah, to za a mayar mishi aiki shi, ba karɓa, ba karɓa. Sa'annan kuma a cikin irin waɗannan bukukuwan da ake kama anniversary ne ko wani bikin taron bikin maulidi kenan ko wayanda ake yi 12 cikin watan Rabiul Awwal suna yi shi tun farko Rabiul Awwal har ƙarshe ana yi. Wannan akwai kwaikwayon nasara, koyi da nasara, wayanda kuma Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu saba musu. Manzo Allah kuma ya tsoratar da mu cewa duk wanda ya yi koyi da wa'insu mutane to shi na tare da su, shi cikin su yake. Sannan kuma mai yin wannan taron bikin maulidi a da sunan soyayya ce ga manzon Allah, to yana suka ga magabata da suka wuce wayanda ba su yi wannan maulidin ba, ba su san shi ba. Yana suka ga su cewa su ba su san manzon Allah. Wanda kawai san manzon Allah kenan mene? Dan sahabbai ba su san maulidi ba, ba su san wannan ba duka. Kenan yana suka gare su cewa su ba su san manzon Allah, ko kuma karamci, dan wasu na cewa a'a, wanda dai bai yi, mai yi ya yi wanda bai yi son manzon Allah. Kenan mutanen yanzu kenan sun yi magabata son manzon Allah kenan, sahabbai, tabi'ai, har a'imma mayya mayya, sai Abu Hanifa, Imam Malik, Ahmad ibn Hanbal, Shafi'i, su ce ai kenan duk ku kun yi son Shafi'i, sun yi kun yi son wa'ancan malaman, kun yi su son manzon Allah kenan. Wallahi wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Dole a bi tafarkin magabata. Duk abin da yake ba san da shi ba aji shi, in dai addini. Ƙirƙire-ƙirƙire wanda ake yaban su, su ne na ci gaban rayuwa, ba addini ba. Ka ƙirƙiro kayan zamani na sauƙaƙa rayuwa, ga sunan ilimi a ƙirƙiro su ake su, amma addini Allah ke saukar da shi daga sama, bai buƙatar ƙari, bai buƙatar ƙari. Sa'annan kuma kai da ma ke murna, kana taro, kana walima, kana jin daɗi ran 12 ga watan Rabiul Awwal, da kuma matsala cikin soyayya kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Dan saboda wannan wunin 12 Ga Rabi'ul Awwal a cikin shi ne duniya ta ga bakin ciki ko ta shiga cikin matsala, wuni mai duhu, babu kamar wunin 12 ga Rabi'ul Awwal wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shi ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a 12 ga watan Rabi'ul Awwal. To amma rarraso shi ba, ra'ayin shi ba, wannan ba magana tsayayya, ba magana tsayayya cewa Rabiul Awwal aka yi shi ma. Rabiul Awwal ba tabbas. Dan duk abin da ake faɗi, duk yan tarihi da yake faɗi wannan histoire ce, histoire wanga histoire ne. Kun san ko duk yawancin ƙarya cikin me take? Duk histoire, duk yawancin ƙarya ce, wallahi ƙarya ce yawancin ta. Babu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai abin da aka sani, manzo Allah ya yi shi ran Litinin kawai, Litinin. To in za ka yi bikin maulidi duk Litinin ka yi in gaskiya kake. Alhali ba wai wannan bukukuwan za ka yi ba, a'a, ibada za ka yi, azumi za ka yi. Manzo Allah ya karantar, ya koya za a yi, ya za ka yi murna da ra'ayin manzo Allah shi ne duk sati duk Litinin ka yi azumi. Dan ya yi azumi ran Litinin, aka tambaye shi ya ce a ai wannan wunin da aka aihe ni ne. To idan kana koyi da shi, kana murna da aihuwar shi da aka yi yanda manzo Allah karantar, kai ma kai azumi. Kuma yaushe? Duk sati so ɗaya, ba sai shekara so ɗaya ba. Ka mance da manzo Allah kwata kwata rayuwarka, ba suna cikin ayyukanka, ba suna cikin mu'amalarka, ba gaskiya, ba istiqama. Sai shekara ta kewayo a taru, a cashe, a hole, a yi tarukan da mutumin kirki mai mutunci bai watan a ce dan shi ake wancan lalata. Balantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kore natsuwa da sukuni da hankali, shi kanta da duk wani hankali na duniya. A taro na kiɗa da ganga da rawa da kewaye da zagaye, a ce wai dan manzon Allah ake yi. Manzon Allah to yayi shi, sahabbai sun yi. Wannan kuskure ne babba. Kenan kai da ke murna kana fara a Rasha bi garbi al-awwal, to da me kake murna kenan? Kana murna da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. A ƙarshe, wanda ke karɓar a tattauna da shi ba tare da ta da hankali ta da jiyoyi, mai so ya yi aiki da hankalin shi don shiga ne yana wannan maulidin, sai a tambaye shi, shin maulidi da kuke yi, wannan bukukuwan da kuke, shin addini ne ko ba addini ba? Idan ya ga lalle ba addini ba ne, ya ce ba addini ba ne, to alhamdulillah, a daina mana, a hutar da mu da shi. In ya ce addini ne, to sai ka tambaye shi, shin in addini ne, wai manzo Allah ya san da shi ko bai san da shi ba? Aikin ibada ne ko? Manzo Allah shi Allah ya aiko ya karantar da ibada. Manzo Allah ya san da wannan ibada ko bai san da ita ba? Idan ce bai san da ita ba, me yake nan? Ya tuhumi manzo Allah da jahilci. Yanzu kai ka san wata ibada manzon Allah bai san da ita ba kenan? Idan ya ce manzo Allah ya san da ita, to shikenan. Manzo Allah ya san da ita ko ya isar, ya gaya ma al'umma shi ayi ko bai gayi ba, ya ɓoye. Idan ce ya ɓoye, mi kenan? Ka tuhumi manzo Allah da cin amana kenan. Allah ya koshe sako ya ɓoye, wannan kafirci ne. Idan ya ce a ya isar, aha, to ina isar, kawo dalili. Manzo Allah Qur'ani kawo da sunna, buɗe Qur'ani, buɗe sunna, mu ga maulidi. Ko hadisi na ƙarya, ba hadisi sahihi ko hasan ba, ko da'if ko ba da'ifi ba, na ƙarya, a samu wani ƙirƙiro ƙarya ko na ƙarya, babu wanda ke da ambaton maulidi ciki. Wai taro ihtifal, babu. Wani sahabi ya zo ya ce na zo wajen manzo Allah ana zaman maulidi na ce kaza, wallahi babu, ko hadisin ƙarya babu. Ko ya ce Abubakar ya zo yayin da aka taru ana bikin maulidi, ko lokacin ana zagaye na maulidi, ko wani ƙarya babu. Saboda haka mutum ba zai taɓa kawo dalili akan wannan shi. Tunda ko babu, a yi tsoron Allah a daina, a bar mu na addini mu yadda Allah ya so mu yi shi, sai mu tsira, mu samu kuɓuta gobe lahira. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da mu addini fahimta ta gari.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.